Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Alhamdulillah, aure ya ɗaura, an ɗaura auren Lilin Baba da Ummi Rahab. An yi shagali kuma ya ƙayatar. Ango ya ɗauki amaryarsa an kai ta ɗakinta. Tare da fatan Allah ya bada zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Ga wasu abubuwa na mamaki da suka faru a bikin da ba kowa ya san da su ba da muka lalubu.
Lilin Baba. On top.
North East Records.
Yarinya, ni da ke ki za mu kulla soyayya. Yarinya, ni da ke ki za mu kulla soyayya. Baby, yau ko gobe za mu zauna tare. Na saka ki a raina, babu zancen ware. Baby, yau ko gobe.
Da fara dai, abu na mamaki na farko da zamu iya cewa shine auren jarumi da jaruma da ya zama abu da ba a saba gani ba. Tun sama da shekaru 10 ko ƙasa da suka wuce, aka samu ƙarancin irin wannan aure a masana'antar Kannywood. Sai a farkon shekarar nan da Mai Shadda ya karya wannan ƙwarin, inda ya auri Hassana Muhammad, kana Lilin Baba ya mara masa baya da auren Ummi Rahab. Da fatan Allah ya sa wannan ƙofa ta sake buɗewa kenan, 'yan fim ɗin za su dinga auren junansu. Ko sa kuɓuta daga zargin da ake musu na sun san kansu shi yasa ba sa auren juna. Wani ƙarin abin mamaki kuma shine duk da cika kwarin da bikin yi da 'yan fim da mutanen gari, manyan jarumai irin su Naziru Sarkin Waka, Adam A. Zango, Yakubu Muhammad da Sani Danja ba su halarci ɗaurin auren ba. Duk da kasancewa Ali Nuhu shine uban ango, domin shi yawa Lilin Baba walicci ya karɓa masa auren. Dama dai tun da fari shine ya kai sadaki da dukiya auren Lilin Baba. Sai dai wasu na ganin rashin zuwan Adam A. Zango na da alaka da son zaman lafiya, duba da abin da ya faru a baya tsakaninsa da jarumar. Rashin zuwan zai fi zama alkhairi. Wani ƙarin abin mamaki shine sanin kowa ne in ana maganar masu kuɗi a masana'antar Kannywood, Lilin Baba yana sahun farko. Kuma gashi matashi ɗan bana bakwai kuma ɗan fim. Amma duk da haka bai yadda an yi dina a bikinsa ba. Daga ɗaurin aure aka je aka yi walima Amina, daga nan ya ɗauki amaryarsa sai Kaduna. Saɓanin yadda aka saba a masana'anta, sai ai kwana 4 ko 5 ana abu ɗaya, wasu har sati. Amma shi bai yi hakan ba duk da kasancewarsa ɗan fim.
To gashi nan yanzu an fara bankara raguna ya wani warsheshe, za mu fara jin daɗi. An fara waliman bikin Lilin Baba. Za Maiduguri Suya Spot su ne suke zo da wannan babban hidima. Ni ma ga nan zan ɗan taɓa. Yauwa, ga nama yana naman mu ne an fara gasa. Soja, yanzu zan fara ci. Sharif, tala da ma hoto kai kyau. Baje. Golololo. Golololo.
Sharifi. Kowa ya ga shi ya shi.
Abinci ne muka zo, bikin Lilin Baba ake yi, ba wanda bai san ni da shi ba. Kallacin yadda aka sa min, ga abu dumu-dumu ina ga abu dumu-dumu. Wallahi ya ƙare, wallahi sai na dawo an daɗa. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sun mutunta ni wallahi. Na gode, Allah saka da gari. Kun san mu biki in dai da walima muna zuwa. Eh, in ya a biki muna zuwa. An mu walima ba mu taɓa bata kunya. Wallahi tallahi, kai wannan biki yayin.
Lilin Baba on top.
Ya shigo gida.
Soyayya ta ja ni ba laifi na ba. Amshi batuna karki manta baba. Ke ce nake so san ba zan canza.
Zama matar ka sani cewa shi sabon kwarya. Tabbas dole ne ɗacin sai nuna. Hakika canza shi ba da fara. Idan da rai ai za ku ji sanyi. Ko sun ki ko sun so.
Abin mamaki na ƙarshe da dama ba su sani ba shine Ummi Rabi ita ce mata ta biyu a gurin Lilin Baba. Domin kafin ya aure ta ya kasance yana da aure har da ɗaya, kamar yadda mujallar fim ta rawaito. Inda aka bayyana Lilin Baba mutum ne da duk yanda kuke da shi ba saka ce kaga taɓa ganin matarsa ba. Yana da matuƙar tattalinta. Inda ya gina wa Ummi Rabi gida a jikin gidan uwar gidan tasa. Kowace da gate ɗinta, da fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Amin.
Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta.
Ya jikin Islam ɗin?
Wallahi tun gan dai mun yi asibitin, amma har yanzu jiya yau.
Amma kuwa kun je Kashful Ali?
Ina ne kuma Kashiful Ali?
Kashiful Ali.
Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba.
To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da kaske ba da magani ba. Suna da injina na zamani.
Kai sanu, na san da zafi.
Wanda sai sun caja mutum daga sama har ƙar sannan za su ba shi maganin ciwon sa.
To ai sai mu leƙa ina kike ganin za mu je mu same su.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic ciwon siga tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah.
Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya, ban samu sakewa ba. Amma yanzu kana ganin hankali na a kwance.
To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki ko kafa ko baya ko kai?
A'a, ko kaɗan. Abba, in za mu yi gudu fa sai na tsere ka.
Kai? Abban naki zaki.
Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi daidai gefen masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata Grand Marche de Maradi cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Ali ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.